Sunana Ibrahim Musa Anka, Wazirin Sarkin Yamma Anka. Kuma insha Allah inda muka samu a gaba ba bari muka yi ba, duk abin da zai kawo ci gaba ga matasanmu da sauran al'umma, insha Allah shine ainihin priority namu na farko. Idan aka yi maganar matashi, wato shi matashi kamar yadda ainihin masu ilimi suke fassara, shi ne ainihin determining person ga yanda ko kuma inda ita kanta duniya za ta saka gaba. Matasa su ne ainihin ƙashin bangon ci gaba da dukkan kowace al'umma. Idan rayuwar matasa ba ta inganta ba, to gaskiya al'umma za ta samu rauni kuma akwai rauni ga al'umma. To alhamdulillah, na ji daɗi kamar yadda shimfiɗa ta yau a garin Anka. Idan kowa ga wannan combination, abun farin ciki ne matasa irin ku, kuma na tabbatar da insha Allah ba ku kaɗai kenan ba. Ubangiji Allah ya muku jagoranci, Allah ya ƙara ba ku ƙarfin gwiwa na ku dogara da kanku. Zai wanda wannan dama, wannan gidan talabijin, in Allah ya so, in Allah ya so, ta ɓangare na zan riƙa, insha Allah zai ci gaba kuma zai ha girma in Allah. Na yi ta kwaɗayi, ina ta sha'awa, ina ganin wasu wurare yanda suke samun ci gaba, especially ta fannin ainihin sha'anin da ya shafi haraka ta ainihin media. To alhamdulillahi, Allah ya gwada mana ga matasanmu suka zauna suka ƙirƙiro wannan gidan talabijin. Ina fatan Ubangiji Allah ya taimaka mana, Allah ya ba mu ainihin ƙarfin gwiwa kamar yadda muka yi alƙawari na taimaka muku. Kamin in rufe, zan yi amfani da wannan dama in yi godiya ko kuma mu ƙara yin addu'a ga mai martaba Sarkin Zamfara. Dama mai martaba Sarkin Zamfara, tun lokacin da Allah ya kawo sarauta a Anka, wasu ku ba su sani ba ko kuma suna ƙanana. Farkon abin da ya fara kafawa, ya ga cewa matasa na Anka Local Government sun dogara kansu, sun ci gaba. Ni ne shahidi ne, domin ni na san yana ya taka jirgi ya je waje ya sayo kayayyaki, kaya wanda ya shahi sutura ne da sauran wasu abubuwa wanda al'umma ke buƙata. Ni na daga cikin masu yi mai tallarsu. To saboda haka ba abin mamaki ba ne cikin jawabinku kun ce mai martaba yana daga cikin wanda ya ba da ainihin goyon baya ganin kahuwar wannan talabijin. To wannan abu ne wanda ya saba. Ubangiji Allah shi mashi jagoranci, Allah kuma ya tsare shi, Allah ainihin ya yi kariya, ya yi mashi jagoranci ga mulkin shi. Alhamdulillah, ina ƙara godiya ga wannan gidan talabijin. Allah ya saka muku da hairan, kuma Allah mai da ku gida lafiya.